Wato akwai wani abu wanda su ɓangaren 'yan tawaye masu ƙarya suna suke yi. Ka tuna irin abin da suke ma Baba na Jos a baya. Su hito su tozalta shi, su ci mashi mutunci, amma kuma yanzu sai suka hito suna bashi kariya da suka ji wuta. To akwai wata magana da suka yi da ta ban mamaki. Sun fito suna magana a kan filin da aka ba Baba na Jos na biliyan 1, sai suke cewa to ya aka yi ga abubuwan da ya yi, wannan fili na naira biliyan 1 ya ba ƙungiyar addinin nan dan addini ya ci gaba. To ya aka yi da na zo ba da labarin ban ba da labarin ai ya ba ƙungiyar shi ta addini wannan fili na biliyan 1 ba? Kenan yanzu kuma kun fahimci dattijan nan adali ne, har zai iya taimakon wannan addini ya ɗauki abin shi wanda an riga an bashi shi na biliyan 1, shi ne naira miliyan 1000, ya ba ƙungiyar nan. To kun san yana da wannan ƙoƙari, ya aka kuma da kuka haɗa ƙungiye a kan naira miliyan 70 kuka dawo kuka sake farka ƙungiye? Tunda kun san adali ne, wannan naira miliyan 70 da aka tara kun san aikin addini zai yi, har ma yana iya cire biliyan 1, naira miliyan 1000 ya ba addini, amma kuma kuka zo kuka farka ƙungiya bayan da kuma ana ta murna kun haɗe.
Haka yake.
Ko wuta dai kuka ji yanzu kuke jawarcin Baba na Jos? Eh? Ɗan tawaye. Amma na san wannan magana kila ta daɗe, kada ya zama an mance da ita. Alarama, bari ka ji launching da suka taɓa yi wanda suka haɗa kuɗi, bari ku ji ta.
Muka je Jos da su aka haɗu aka tsara yadda za a yi launching. Muka zo muka yi launching ɗin a cikin garin Bauchi. Aka tara naira miliyan 73 da motoci guda 10. Sai ya ce mu je mu same shi a Jos ya faɗa mana ya za a yi. Wasu suka ce kar a je, muka ce a shugaba ce a'a, ba girma muke nema ba, mu bi shi mu je mu jiyo. Muna zuwa sai ya ce to dama fa su suna yin launching ɗin su duk shekara tun kamin Izala ta haɗe, sun gama shirye-shiryen su, kuma akwai abin da suka shirya shi za su yi da kuɗin. Saboda haka miliyan 73 da aka tara za su ba mu miliyan 5, su ɗauki miliyan 68. Motoci da aka tara guda 10 za su ɗauki guda bakwai, su ba mu guda uku.
To tambayar da zan yi shine, tunda yanzu kun yadda adali ne, filin da aka bashi na biliyan 1 nan ya ba ƙungiyar shi, to ya aka kuma yanzu nan da aka haɗa kuɗi za a yi aikin addini, dalilin ya ba ku miliyan 5 cikin miliyan 73, kuka sake farka ƙungiyar? Ba ku yarda da adalcin shi bane ko ya aka yi?
Gaskiya ne.
Wanda zai iya bada miliyan 1000 nashi dan addini ya ci gaba, amma kuma yanzu da aka zo aka yi launching aka haɗa waɗannan kuɗin, kuma dan ya ɗauka ya ce za a yi wani aiki na addini, sannan kuma ku zo ku sake raba ƙungiya saboda haka.
Kwarai ku.
Kenan yanzu me ke nuna maka? Asali Baba na Jos ƙungiyar shi ce suka zo suka zama 'yan fashi suka farka mai ita biyu. Duk wani rabo da zai taho yanzu sai an farka biyu an basu nasu. Kuma har taro ake a ce ana neman shugaban ƙungiya, wannan shugaban 'yan tawayen ya tashi ya miƙe ya bayani a madadin shugaban ƙungiya. Ha, ashe farka mai ƙungiya biyu kuka yi, yanzu kuma da kuka ji uwar bari kuke neman inuwa inda za ku laɓe.
Kwarai ku.
To ana ansa tuba. In tuba kuka yi, ku je wurin Baba na Jos ku tuba, ku je ku shiga layi, ya zama ana baku umarni daga can, kowa ya sai rawani, tunda ka'ida wannan ɓangare da rawani, kowa ya sai rawani ya naɗa ya je ya koma cikin gandu. Wannan shine gaskiyar magana. Kowannen ku ya sai rawani, ni zan ma bada rawani kyauta. Alaramma, duk wanda zai je ya koma gandu ya bar ɓangaren yan tawaye, ni zan ba shi rawani kyauta. Ana ansa tuba, saboda haka ku tuba ku koma. Baba na Jos ya bada umarni in za a yi post masu wa'azi ya tura ku, ya ce kai wani ta wuri kaza, kai wani ta wuri kaza. In kuka yi ba daidai ba kuma ya kira ku ya muku haɗa, ƙungiyar shi ce. Idan kuma ba za ku koma ku narke ciki ba, to wajibi ku canza suna.
Gaskiya ne.
Dan wannan zalunci ne, kuna tafko abun kunya ana kiran ku da wannan sunan. Kuma sai a kira shugaban wannan ƙungiya na ƙasa, sai wannan ɓangaren yan tawayen ya riƙa zuwa yana ansa wannan sunan. Wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Alaramma, ina tabbatar maka ba za mu yarda da wannan abun ba. Alaramma.